إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne wanda ya daidai da daren 13 ga watan Rabi'u Nisani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1426, daidai da 20 da watan ainihin wato 5, shekara ta 2005. Muna karatun muqaddima ta littafin Ar-Risala ta al-Imamu Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani, Allah ya gafarta mishi. Idan ba manta ba, karatu ya kai karatu idda har muka kai fakara ta 29, wadda kafin nan fakara ta 27 take cewa waje alaman lam yatub min al-kaba'iri sa'iran, sa'iran daga sara yasiru sa'iran. Waje alaman lam yatub min al-kaba'iri sa'iran ila mashi'atihi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wanda duk bai tuba ba daga manya-manyan zunubai, to wannan zai kasance zuwa ga yadda Allah ya so. Mutum ne yana shan giya, mutum ne yana zina, aka yi mishi wa'azi sai bai tuba ba. Idan wannan mutumin ya mutu, tun da musulmi ne, ba za ka ce yana wuta ba saboda laifin shi, ba kuma za ka ce yana aljanna ba saboda imanin shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan kawai zai kasance zuwa ga yadda Allah ya so, domin ƙa'ida ƙur'aniya cewa ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Idan har aka haɗa Allah da wani ko da wani abu, Allah baya gafara akan wannan. Ma'anar wannan a ƙarƙashin bayanin da malamai suka yi shine, in mutum ya mutu yana shirka, to Allah ba zai gafarta mishi ba. Ba wai Allah ba zai iya gafarta mishi ba ne, a cikin iyawar Allah, Allah zai iya yin komai. Amma Allah a cikin hikimar shi da izzar shi kuma ya tsara cewa wanda di ya mutu yana shirka, sam Allah Maɗaukakin sarki ba zai gafarta mishi ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, duk wani laifi wanda yake ƙasa da shirka, tun daga manya-manyan zunubai, shan giya, zina, sata, fashi da makami, gulma, annamimanci da makamantan waɗannan, duk waɗannan laifuffuka ba su kai shirka ba, to Allah yana gafara irin waɗannan zunubai. Sharaɗin farko kenan. In mutum ya mutu yana irin waɗannan laifuffuka, matuƙar babu shirka, sharaɗin farko kenan, in har laifin bai kai shirka ba, Allah zai gafarta mai. Sharaɗi na biyu kuma, liman ya sha'u, ga wanda Allah ya so, ko da laifin bai kai shirka ba. Idan Allah bai so ya maka gafara ba, sai kai ka wuta ya koɗa ka, ya azabtar da kai, sa'annan sai ya fitar da kai saboda imaninka. Ma'ana yanzu wannan aya kenan tana nuna mana wata magana da malamai mutakallima suka ɗago, shine shin wuta tana ƙona zunubai? Wutar jahannama tana ƙone zunubai, ta ƙone su ƙurmus har a waye gari mutum ba shi da sauran zunubi, shikenan yanzu sai a kai shi aljanna? Wannan matsala ce ta malamai mutakallima. Akwai gaba da zamu zo zamu yi magana akan wutar jahannama, zamu tattauna insha Allah ta'ala. Amma asalin matsalar daga fiqihu ta taso. Matsalar ta taso daga fiqihu ne, shine shin rana tana ainihin gasa najasa har wannan najasa ta tsarkaku? Ma'ana, shin rana na daga cikin abubuwan da ke tsarkake najasa? Shin iska tana daga cikin abubuwan da ke tsarkake najasa? Ina ma'anar wannan maganar? Yaro ne ya mini fitsari a jika, ko kuma fitsari ne ko wata najasa ta zuba a jikina, sai ban wanke ba, sai na shanya wannan riga a rana, sai rana ta gasa rigar, sai wannan wuri ya bushe, shikenan ta tsarkaku ko bata tsarkaku ba? Kun ga asalin maganar a fiƙihu kenan. Shin najasa ce ta zuba a jikina, sai na samu fanka mai ƙarfi, sai na kara wannan ainihin riga wadda najasa ta zuba, sai iska ta hura wannan najasa har ta bushe, shin wannan ta tsarkaku ko bata tsarkaku ba? To yanzu ba ajin fiƙihu ba ne, ajin aƙida ne, don haka ba za a amsa wannan ba. Amma ina son nuna muku mansha daga ina wannan irin matsalar ta taso ne.
Saboda mafi yawancin mutakallima dama malaman fiqhu ne, saboda haka su ne suna harhaɗa matsalolinsu. To matsalar ita ce, Fir'auna na daga cikin mutanen da suka fi kowa laifi a duniya. Shin yanzu kamar Fir'auna za a saka shi a wuta, wuta ta koɗe shi, ta koɗe shi har a kai wasu tsawon shekaru, wuta ta gama babbaka zunuban Fir'auna. To yanzu shi kenan sai a ce to wuta aikinta ya ƙare, sai a fitar da Fir'auna kenan, a je a hallaka shi, ya ƙarshe ya zo kenan, shi kenan. Tun da Fir'auna bai da imanin da za a kai shi aljanna. To asalin wannan matsalar kenan da suka tado da ita. To an takaita mana shine, wuta tana iya babbake zunubi na mumini, amma ba ta babbake zunubi na kafiri. Idan mutum ya sha giya ko ya zina ko kisan kai ko sata ko wani mugun aiki haka, idan Allah bai nufe shi da rahama ba da yafewa, sai Allah ya saka shi a cikin wuta, sai wuta sai ta babbake waɗannan kaba'ir. To in ta babbake, yanzu ya waye gari salin alin kenan, bai da zunubi ko ɗaya. To saboda yana da imani ko da ƙwayar zarra ne, sai a ɗauke shi sai a kai shi aljanna. Ina fatar kun gane wannan. Amma kafiri, to jahannama duk ƙarfinta ba ta da ƙarfin da za ta iya cinye zunuban shi, don haka haka zai dawwama a cikinta. Ina fatar kun fahimci hasilin matsalar. To za mu zo mu tattauna ta, akwai gabarta ta musamman. Amma yanzu abin da nake so ka ɗauki wa'azi daga nan, ya kai ɗan uwana, in ka ce yo ai tun da ba shirka nake ba babu komai, ka yadda Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da kai saboda gulma ko tsegumi ko zinɗe ko sata ko zina ko fashi da makami ko luwaɗi ko cin dukiyar marayu? Za ka iya ɗaukar azabar Allah maɗaukakin sarki ta saƙon guda? Wadda wannan wutar tamu ta duniya da kake gani, ba ka iya saka hannunka a kan garwashi ya yi minti 1 ko ya saƙon 50 ko 10, ba ka iyawa. Amma ko ka san cewa wutar lahira ce sai da aka wanke ta wanki ninkin baninkin, sannan ta huce ta zama yadda ta duniyar nan take? Yo ko wutar duniya kaɗai aka, ko wutar walda aka ce za a samu kokon gwiwa ka ranar kiyama a rinka narka maka haka har tsinken waldan nan ya warware ya narke, za ka iya ɗauka? To balle wutar lahira. Saboda haka ɗan uwana musulmi, kakka rudu da cewa ai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika. Da an tsaya a nan matsala ta zama mai sauƙi, kowa sai ka toɓar shi da ka taɓa shi ya ce ai mu yan duna zalika ne, ba mu kai fauka zalika ba, yan duna ne. To amma ai ya kawo ka'ida, ya ce liman ya sha'u wa la'allaka takunu min alladhina lam yasha illahu an yaghfira lahum dhunubahum. Ta yiwu kai baka daga cikin waɗanda Allah ya nufa ya magafara. To ka yadda tukuna sai ka sha dukan tsiya a cikin wutar jahannama sannan a fito da kai a kai ka cikin aljanna. Yan aljanna su rinka kyamar ka suna cewa haza jahannamiyun, wannan dan jahannama ne, sai da ya biyo ta jahannama. To sai an ɗauke ka an koma da kai maka baptisman lahira, a je a wanke ka sannan ka dawo ka saje. Ka yadda wannan duk kaskanci ne, duk wulakanci ne. Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka ka guji laifi ƙarami da babba. To za mu tattauna wannan matsalar kaba'ira insha Allahu ta'ala. Mas'ala ta gaba sai malam ya ce wa man aqabahu binarihi akhrajahu minha bi imanihi. Wanda Allah ya mai uquba da wutar shi, ma'ana Allah yana da wuta yadda yake da aljanna yana da wuta. To idan Allah ya yi wa mutum uquba da wutar shi, sa'an nan sai ya fitar da shi daga ita wutar bi imanihi, saboda imanin shi da yake da shi. Fa'adkhalahu bihi jannatahu, sai kuma ya shigar da shi aljannar shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Wanda diye aiki ko da daidai da ƙwayar zarra, in dai na alheri ne sai ya gan shi, haka akasin haka ma in na sharri ne. Mecece zarra? Malamai suka ce zarra wani ƙwaro ne wanda ya fi komai ƙanƙanta daga cikin halittun Allah, wanda yake ƙwayar ido ba ta iya gani sai dai a kalle shi a ƙarƙashin microscope haka, ɗan tabaran likitoci da makamantansu haka. Aka ce ƙwaro ne mafi ƙanƙanta wanda zai sauka a girarka, ya yi ƙwai, ya ƙyanƙyashe, ya yi ‘ya'ya, ya tashi ya tafi, baka ma ji motsin shi ba saboda ƙanƙanta.
Ma'ana yanzu girarka wani dajin oda ne gare shi wanda haya isa ya kwai ya komai da komai baka sani ba. Kaga kankanta kwaran nan ta kai kankanta. Ina fatar mun gane wannan da kyau. To kafin mu ketara matsala ta gaba, za mu tattauna waɗannan matsaloli akan matsalar tuba tukuna. Za mu tattauna insha Allahu ta'ala, ta yi ta cinye karatunmu na yau da kuma karatunmu na gaba. Sa'an nan za mu zo mu tattauna dangane da ainihin sauran matsaloli da za su biyo baya. Amma kafin nan, wata ta haifi wata. Ma'ana tambayar matsalar mu da muka tattauna jiya ta GSM, an fita sai wani ya tambaya. To abin da nake so, daga yau an rufe tambayar GSM, kada wanda ya sake tambayar GSM. Ba haka ba duk za a shanye daɗin waccan laccar da muka yi alkawarin za a yi ta akan title na GSM. To in ana tambayar gutsatsari duk sai a tsotse daɗin abin nan karatu. Saboda haka daga yau tambayar GSM ta ƙare. Tambayar da wani yayi, anya ba makircin Yahudu ba ne a bugo maka waya ka ce hello? Wai abin da yake cewa ai a turanci spelling din shine hello, hello. To da an cire o na ƙarshe ya zama hell, wutar jahannama. Wai anya ba makirci ba ne? To ba makirci ba ne uwa, turanci ne kawai, harshe ne. Kai ma a harshenka na Hausa ko Fillanci ko Kanuranci ko Nufanci, kowanne yare ne, akwai wasu kalmomi da daga an cire harafi ɗaya sai ka ji ma'anar ta juye ta zama wani abu daban. Bature yana cikin al'adar shi ne in an bugo waya sai ce hello, wai barka. Ina fatar mun gane. To in an cire wannan o na ƙarshe tabbas ya zama hell. Amma ai bature kuma ba a bugo waya ya ce hell, tunda bai ce hell din ba, hello ya ce, to shikenan sai a ɗauka a hello din. Amma ka ai tawili, wannan falsafa ce, wannan ilmul kalam ne. Ka je ka nannaɗe abu ka ce to gashi gashi. A tunda dai akwai bambanci a dictionary meaning, akwai bambanci tsakanin hello da hell. Hello barka, hell fa wuta. To me bature yake cewa? Hello. Kuma bature baya cewa hello da nufin wutar jahannama, don inda wutar jahannama ne zai ce maka hell. Ina fatar mun gane. Saboda haka faɗar kalmar ba shine da laifi ba, amma ɓangare na biyu na wannan tambayar abin da za ta haifar shine, shin a shar'ance ya halatta a bugo maka waya kai musulmi daga ka ɗaga ka ce hello? To a ka'idar musulunci, wannan yana daga cikin abubuwan da zan faɗi a cikin waccan laccatawa. Kai da ka buga waya kai kake fara sallama. Idan ni na bugo maka waya, to a shar'ance ni in na bugo, kai in ka ɗauka kamata ya ka saurara ko ka ce na'am, domin kira ne, call ne. Don haka suke ce mishi hatif, hatafa yahtifu hatifan, ai kira, ma'ana call ne, kai aka kira. Kamar cewa aka yi Ahmad ko ya Ahmad, sai ka ce na'am, sai ce assalamu alaikum, shi da ya buga kenan. Wannan shine ladabin. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To kalmar hello kuma wannan boko ce kawai, wannan turanci ne. In ka so ka kyamace su, ka kyamace su, amma dai addinin musulunci abin da ya ce, kai da aka kira in ka ɗauka sai ka ce na'am, ko kuma inda Hausa ne dan na'am kuma larabci ne, yawwa, sai ka ce iye. Don wata bahaushe ana wurin kuma sai ta ce baka da ladabi ne, na'am za ka ce, ka ce ba yaran mu ba ne, larabci ne. Idan bahaushe an kira dan shi ya ce iye, sai a ce baka da kunya, na'am za ka ce. Jama'a mun gane? Amma iye din ita ce na'am din, sai dai bahaushe ya ji ta ta yi tsayi da yawa, ta yi kai tsaye ne da yawa. Ala ayyi halin, fadar hello din ba ma'anar shi hello ba, ai ba ma'anar shi hell ba. Don haka a cikin wannan lugha ta hello, turawa suna faɗinta nau'i uku. Ana iya cewa hello, ana iya cewa hallo, ana iya cewa hulo. Duk wannan karɓaɓɓe ne a cikin harshen turanci, kamar yadda Zamfaranci da Sakkwatanci da Hausar Kano, duk waɗannan nau'i ne na Hausa, sai dai kowa da yadda yake faɗin nashi. Saboda haka wani baturan ka buga mai ce maka zai hello, barka, wani sai ce maka hulo, wani sai ce maka hallo. Duk wannan karɓaɓɓe ne a cikin harshen turanci. Shi yasa ustazai aje a karanta phonetics da phonology. Allah ya taimake mu. Wannan shine bayani insha Allah. Na'am. To bayani dangane da tuba jama'a.
Tuba wajibi ne akan dukkanin musulmi mumini wanda ya imani da Allah, ba dan komai ba. Allah Maɗaukakin Sarki cewa yake: "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna." Ya ku mumine baki ɗayan ku, ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. In har kuka tuban, tabbas za ku samu aljanna, za ku samu rabo. Wannan ita ce ainihin wato aya ta 31 cikin Suratun Nuri ko? Suratun Nuri ko? Suratun Nuri, aya ta 31. Sannan Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha." Ya ku muminai, ku tuba zuwa ga Allah tuba irin na fitar magana. Magana ta fita ba yadda za a mai da ita. To irin wannan tuban ake so, yadda in ka bar laifin babu yadda za a yi ka koma. Sannan Allah ya ce: "Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi." Ku nemi gafara Ubangijinku, sannan ku tuba ku koma gare shi. To tuba wajibi ne daga dukkanin zunubai baki ɗaya. Amma in ya zama kai mai tsofaffin laifuffuka ne, ka sha giya, ka yi zina, ka yi fashi da makami, ka yi caca, Ahlus Sunna baki ɗaya sun haɗu a kan cewa cikin laifuffukan nan guda huɗu ko biyar ko fiye da haka, idan ka tuba daga ɗaya, to Allah ya karɓa, ana sauraron kuma ka tuba daga sauran. Amma Khawarija sai suka ce sam, ba za ta sabu ba, ko dai ka yi duka ko ka bari duka, ko ka tuba duka zunuban ko kuma ka bari duka, ran da ka shirya ka tuban, ba haka ba kwa haɗu da Allah a daidai. Amma aqida ta Ahlus Sunna da manhaji na Ahlus Sunna suka ce a mai laifuffuka da yawa, in ya tuba daga ɗaya, ana nan ane mai saurare da fatan arziki da fatan alheri ya zo ya tuba daga ainihin sauran. Ina fatar mun gane wannan da kyau. Na daga cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda suke nuna cewa tuba abu ne wajibi. Manzon Allah da kanshi ya wa'azi a cikin hadisin da Muslim da Abu Dauda suka ruwaito, ya ce: "Ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu." Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafara Allah. Idan nassi ya zo ƙarara a Ƙur'ani ko hadisi ya ce ku yi kaza, wannan abin ya zama wajibi, sai inda wani dalili da zai hana shi ya zama wajibi. Babu wani dalili da ya hana waɗannan nassoshi su zama ainihin wajibai. Ku tuba ku koma ga Allah, sannan kuma ku ainihin roƙi gafara Allah. Inni atubu fil yaumi mi'ata marra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sayyidu zakirina. Duk wani zakiru, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sama da shi. Gashi ya ce a yini ina tuba so 100, sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Nawawi ya ce, qala al-ulama, malamai suka ce, wannan magana Nawawi ya faɗe ta cikin littafin Riyadus Salihina: Wattaubatu wajibatun min kulli dhanbin, dole ne mutum ya tuba daga dukkan zunubi. Fa in kanat al ma'asiyatu bayna al abdi wa bayna Allah ta'ala la tata'allaqu bi haqqin adamiyyin ko bi haqqi adamiyyin, falaha thalathatu shurutin. Idan tuba, idan kai laifi, in ya zama laifi ne tsakaninka da ainihin Allah Maɗaukakin Sarki, zina kai, shan giya kai, caca kai, amma waɗannan abubuwan duk suna buƙatar tafsili. Zinar nan da kai sai ya zan ba da matar makwabcinka ba ne, domin zina mafi muni a duniya ita ce kai da uwarka. In kai da uwarka, ka ci amanar kanka, ka ci amanar ubanka, ka ci amanar uwarka. To kaga wannan matsalar tana da girma. Haka zina da matar makwabci yana daga cikin karya ko cin amanar maƙwabtaka. Ina fatar mun gane. Haka kai zina da kanwarka ko yarka ko yarka. To don haka kun ga zinan nau'i nau'i ce. Haka idan kisan kai ne, da wanda ya kashe kafirin amana, da wanda ya kashe mumini, da wanda ya kashe kafiri abokin fada, akwai bambanci da kuma wanda ya kama tsuntsu tsadda ya kashe. Duk waɗannan laifuffuka ne, amma kowanne akwai tafsilin shi. Ina fatar mun gane. To in ya kasance dai laifi ne tsantsa tsakaninka da ɗan adam, ma'ana tsakaninka da Allah Maɗaukakin Sarki, kai ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin azumi, ka ƙi ainihin zuwa aikin hajji, amma fa banda zakka, dan zakka haƙƙi ne da Allah da mutane a ciki. Amma sallah, Azumi, hajji, wannan haƙƙi ne kai tsaye tsakaninka da Allah. To irin wannan, in ka samu kanka a wannan laifin, akwai sharuɗa guda uku. Sharaɗin farko, an yuqli'a anil ma'asiya, ka bar wannan laifin. In sallah ce, ka daina barin sallah ɗin. Ina fatan mun gane. Asani, na biyu, an yandama ala fi'iliha, mutum ya nadama akan wannan aiki. Asalisu, an ya azima Allah ya uda ilaiha abadan, yayi niyyar cewa ba zai sake komawa zuwa ga wannan laifi ba har abada. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa, mutum ya ce ya tuba, ya yi nadama, ba zai sake ainihin koma zuwa ga wannan laifi ba, amma kuma sai aka samu sharaɗin farko ya ainihin karye. Menene sharaɗin farko da aka ce an yuqli'a anil ma'asiya, ya fita daga wannan laifin? Gida ne ka je ka ƙwace na marayu, da ka ji wa'azi sai ka ce to ka tuba, ba za ka kuma ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kai nadama, amma kuma ba za ka fita daga gidan ka mayan musu ba. To tuban banza ne, tuban muzuru ne. Yana astaghfirullah al-ali azim, kuma ga kaza tana kuka a bakin shi. Tuba bai karɓu ba, yaudara ce wannan. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To saboda haka, a hakikanin gaskiya, waɗannan nassoshi suna tabbatar mana da wajabcin tuba a cikin ainihin shari'ar Musulunci. To sannan ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ana karɓan tubar bawa matuƙar bai shiga gargara ba. In ya shiga gargaran mutuwa, to ya shiga matsala. Za mu zo mu yi wannan magana. Ana karɓar tubar bawa matuƙar bai sake rana ta bullo daga yamma ba. To akwai wata katuwar ƙofa a yammacin duniya. Idan rana ta fito ta wannan ƙofar, in gari ya waye, to sai a kulla wannan ƙofar. Duk wanda ya buɗe baki ya ce astaghfirullah, kalmar istighfarin kafin ta tafi ga Allah sai ta bi ta wannan ƙofa a yammacin duniya take. To in ka sake rana na fitowa daga yamma da safe, to sai a kulla wannan ƙofa. To daga ran nan, fitowar rana daga yamma alamar tashin duniya ce, kulla ƙofar kuma alamar cewa to babu sauran tuba da zai sake wucewa kenan. Jama'a, mun gane? To sharaɗi biyu. Sharaɗin farko, sharaɗi na yanayinka, in kana da ranka da lafiyarka, matuƙar inda a ce mutuwa ce ta zo ta riske ka, da a ce ainihin wato wannan abu da ka samu dama, wato za ka iya rayuwa saboda wannan mutuwar, in kai tuba za a karɓa. Amma in ya zama rashin lafiya ce wadda wannan ajali ya riga ya ƙare, ba wata dama da mutum zai iya rayuwa a ƙarƙashin haka, ko ya buɗe baki ya ce astaghfirullah, ba za a karɓa ba, dan ya shiga gargaran mutuwa, wato ya shiga gangaren mutuwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka sake yanayi ya canza, ma'ana rana ta bullo daga yamma, to ko ka yi istighfari, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ainihin karɓa ba. Waɗannan hadisai ne suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan, hadisai suka zo da yawa kuma suka bayyana falalar mutum ya marmaza ya tuba. Gashi na daga cikin hadisan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musi'un nahari. Idan ainihin dare, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa hannun shi da daddare, yana neman masu ainihin laifuffuka da rana su zo su tuba, Allah zai karɓe su. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musi'ul laili. Masu yin laifuffuka da daddare kuma, in gari ya waye, sai Allah ya shimfiɗa hannunsu zai karɓe su, su zo su tuba. Hatta tatlu'a shamsu min maghribiha, sai rana ta bullo daga yammaci. To daga nan ne ba sauran kuma tuba ya sake karbuwa. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya ainihin ruwaito shi. Manzo Allah ya sake cewa, man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Wanda duk ya tuba kafin rana ta bullo daga yammacinta, to Allah zai karɓi tuban shi. Shi yasa me zai hana, dan uwa, ba za ka tuba ba yanzu yanzu da kake jin wannan magana? Waɗannan nassoshi ne da ke kwaɗaitarwa game da tuba, ba nassoshi ne waɗanda Mu'tazila suka fahimce su akan cewa Ahlus Sunna sun baiwa mutane hanyar su ta shegantaka. Tunda an ce in kai laifi da rana, gari na wayewa Allah zai karɓe ka in ka tuba, in kai da daddare, yamma na ya, Allah zai karɓe ka. Mu'tazila sai suka ce waɗannan hadisai an ɗaura gindin mutane su yi laifi kenan, tunda ka ji ga lokacin tuba, sai ka kwana disco, ka kwana shan giya, ka kwana iskanci, gari na wayewa sai ka tuba. Ahlus Sunna da kansu su ce a'a, ba haka hadisan ke nufi ba. Hadisan na bayyana falala ne game da tuba da kuma Yanke ka daga ɗebe tsammani. Kar ka kwana shan giya, ka bugu, ka haɗu, kai iskanci, ka buga, ka buga, gari ya waye a ce ka tuba, ka ce kai, laifina ya yi yawa jama'a, kada ma a ɓata lokaci. Yanzu kai ka yanke tsammani kenan daga rahma Allah. To Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahma Allah. An fahimci wannan da kyau ko? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafara zunubai baki ɗayansu. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Dangane da at-taubatun nasuha wadda ya zo a cikin waccan aya, cikakken karatun ayar cewa yake: ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ya ku mumine, ku tuba zuwa ga Allah tuba na zarar bunu ko tuban fitar magana, tuban da ba za ku koma ba. Lallai in kuka yi haka, Allah Ubangijinku zai kankare muku munanan ayyukanku. In ya kankare muku kuma, kun zama bayan Allah na gari kenan, dan ka'ida a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda duniyar bincike yau ta ci gaba, a ƙasar Turai an waye gari kusan babu wani abu da yake waste, ba wani abu da yake aikin banza yau. Komai akwai wani amfani da ake yi da shi. Jama'a, mun gane? To haka a lahira, zunubi ba zubar da shi yake ban aka gafarta maka, a'a, sai a markaɗe shi, sai kuma ya koma lada. Ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Munanan ayyukan, in kana da zunubi 70,000, sai a juya shi kuma sai zama alheri 70,000. Don haka idan har ka je lahira baka da aikin komai sai na tsiya, amma kana da imani, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta maka zunubai, waɗannan zunuban da aka gafarta sai a karkato su, sai su zama lada kuma. Shine sai a samu kuma wa yudkhilakum jannatin. Yan sai zan kana da imani, kana da ayyukan alkhairi da za su kai ka aljanna kuma. Waɗanne irin aljannatai? Sai ce tajri min tahti hal anharu, aljannatan da ruwa yake gudana a ƙarƙashinsu. Ma'ana aljannar aljanna ta gasken gaske, ba aljanna irin wannan ta duniya da ake hotel da sauran abubuwa na ƙarya ba. Aljannar gasken aka ce kamar gilashi ne ainihin floor ɗinta, shafanta na ƙasa, yadda ga ruwa nan kuna gani yana gudana a ƙarƙashi kawai. Shi ma wannan wani mukami ne. Ina fatar an gane. Yau duk ba shine yanzu ake kwaikwaya ana tiles ba, ana yi, ana tafiya, ana kyamas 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 kyamas, duk ƙarya ne wannan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wacce rana, yaushe ne za a shiga aljannan nan? Sai Allah ya ce yau la yukhzillahu nabiyya, a ranar da Allah Maɗaukakin Sarki baya kunyata annabin shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da shi da sauran annabawa 'yan uwan shi, Allah ba zai kunyata su ba. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, nuruhum yas'a baina aidihim, hasken su zai rinka gudana gaba gare su. Ma'ana 'yan aljanna tare da shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin su iso hasken ya rigaye su wurin, ya haskaka musu wannan wurin. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Wa bi aimanihim, haka nan damaimakin su. Aka ce saboda ladabi Allah bai ce hagunsu ba, dan ba daɗi a faɗi hagu ma a aljanna. Damaimakin su, ya na ga addu'ar da za su rinka yi: rabbana, ya Allah Ubangijinmu, atmim lana nurana, ka cika mana wannan haske namu, kan mu samu dim, kada hasken ya mutu a tsakiya. Waghfir lana, sannan ka yafe mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lallai Allah kai mai iko ne akan komai. Wannan aya tana nuna at-taubatun nasuha ita ce tuban da mutum zai wadda ba zai sake komawa laifi ba. Amma malamai sun yi maganganu fiye da guda 10 akan me ake nufi da taubatun nasuha, amma duk inda aka kai aka komo dai abin da suke nufi tuban da ba za ka sake komawa ba. Ina fatar an gane wannan da kyau. To Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da za mu faɗi dangane da tuba. Shi yasa addinin Musulunci addini ne mai kwaɗaitarwa akan tuba. Kar ka sake mutuwa ta same ka baka istighfari, dan uwa. Wasu suna da izgilanci da rashin fahimta addini, sai mutum ya ce, a to ni yaushe ne zunubi da har zan tuba?
Wannan ɓata ce, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake tuba sau 100 ɗin nan, kana nufin laifi nawa yake a wuni ke? Da kai kake nufin sai ana laifi ake tuba. To ta wani ɓangaren kuma sai wasu suka yi wa sake wannan jumlar muguwar fahimta. Ita kuma shine, to tunda ina istighfari, ni kuma salihi ne, bana laifi, to bari in tashi in rinka yin wasu laifuffuka waɗanda shi wannan zunubin, wannan istighfarin zai rinka ci, saboda kada istighfarin ya zauna haka siddan baya aikin komai. Sai in ne istighfari kafa 100, sai in je in sharɓo ta kuma, sai wannan sai rinka share waɗancan. Kaga ana balancing kenan, ana daidaita al'amarin kenan. To wannan ɓata ne, Allah ya kiyaye. To da malam ya magana dangane da kaba'ira akan cewa waɗanda kuma ba su tuba sun ban manya-manyan laifuffuka ba, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su zuwa ga yadda ya nufa. Idan Allah ya so ya gafarta musu, ya gafarta musu. In bai nufi ya gafarta musu ba fa, sai ya azabtar da su da gwargwadon laifuffukansu. To saurari ka ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in har kuka bar manya-manyan laifuffuka waɗanda muka hane ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan ainihin wato laifukanku, wa nudkhilukum mudkhalan karima, za kuma mu shigar da ku mashiga mai girma ta karamci, ita ce aljanna. Sharaɗin a kankare maka ƙananan laifuffuka shine ka bar manya. Da zarar ka bar manyan, tabbas sai ƙananan ma sai a share su. Idan baka bar manyan ba fa, to ranar kiyama za a caje ka, za a tuhunce ka akan manyan da ƙanana. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Sannan Allah ya ce, wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha wa idza ma ghadibu hum yaghfiruna. Bayan Allah na gari su ne waɗanda suke nisanta manya-manyan laifuffuka da alfasha. A nan alfasha da manyan laifuffuka duk ɗaya ne, amma tun da suka zo wuri ɗaya aka ce manya-manyan ayyuka na gaɓoɓi, alfasha kuma manya-manyan munanan ayyuka na baki, ashar, ƙazafi, zagi, surutan banza, duk waɗannan alfasha ne. To bayan Allah na gari duk suna kiyaye waɗannan. Wa idza ma ghadibu, su ɗin nan kuma idan suka yi fushi aka fusatar da su, hum yaghfiruna, sai su yafe, sai su ainihin yafe game da fushin da aka saka su. Har inda Allah yake cewa wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha, sai ce illal lamam. Suna ainihin wato barin manya-manyan laifuffuka, suna barin alfasha, sai dai 'yan ƙananan ayyuka. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka yana da yalwatan gafara. Idan ka je wurin Allah kana mai tuba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tarbe ka gaba da gaba, banga banga, gaba ɗaya, sai rahama sai ta lulluɓe ka. Ina fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce, as-salawatul khamsu wal juma'a ila al juma'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'iru. Daga sallah azhar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magariba, daga magariba zuwa isha, daga isha zuwa asuba, daga asuba zuwa azhar, matuƙar baka yin manya-manyan zunubai, to duk yan ƙanana ƙanana da kai a wannan tsakanin kuma sai a yafe maka. Haka daga juma'a zuwa juma'a, haka daga Ramadan zuwa Ramadan. Waɗannan sarari ne, lokuta ne da ke kankara zunubai. Ashe duk nan ana jan hankalinka ne kakka rinka yin manya-manyan zunubai. Tsautsayi in ya ja ka, sai ka yi marmaza ka tuba. An fahimci wannan da kyau? Domin yana daga wani abu da galibin wasu Ahlus sunna ma ba su fahimta ba, balle yan bid'a, shine salihan mutane fa sukan yi ganganci. To ganganci in ya faru ta salihan mutane, nazga ce shaitaniya. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani, sai ce fasta'iz billah. Nazghun ko fasta'iz billah. Idan shaidan ya maka wata fusga, akwai abin da zai zama ba kuskure ba ne. Salihi ne kai, kowa ya san ka mutumin kirki ne, sai a ganka kayi wani laifi wanda ba kuskure ba ne, ɗaya daga cikin kaba'irai. To wannan shaidan ne ya fusge ka. To da ka faɗaka shine ce tazakkaru fa'idahum mubsiruna. Da ka faɗaka sai Allah ya basirantar da kai, sai kai marmaza, sai kai istighfari. To idan jama'a suka gane wannan, ran da ga wani salihi ne, mun naɗa shi shine kwamitin masallaci, shine shugaban zakka, an zo an ce to Alhaji, magana zakkan nan da Allah za a raba, sai ce a'udhu billahi, Abubuwan ni duk sun rikice mini ma, don Allah wai me kuke cewa ne ma? Ni an yi mini haihuwa ne nan, ga kanwa uwa ta tara su, duk ya ruɗe saboda ya cinye kuɗin. To sai ku ba shi uzuri, yanzu shedan ne ya fusge shi, ka ce da girman ka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Muna tarbiyyantar da mutane akan waɗannan abubuwan ne saboda akan samu matsaloli. Misali, mun taɓa wani zaman sulhu, wani malami ne sai ya zama ya saki matar shi. Ana ta ca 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 ca. Na ce, jama'a, sulhu za a yi koko ana girmama laifin da malam ya ne? To yaya malami? Na ce, yaya suke da shi da Annabi Muhammadu ne? Da shi da Annabi Muhammadu wa fi wani? Aka ce a kamar yaya? Na ce a'a, na ga yana da girma ne, shine nake son in gane yaya girman shi yake da shi da Annabi, wa fi wani? Suka ce a algafata mala, ai ka za ka ba da ansa. Na ce a ku za ku ba da ansa. An zauna za a yi sulhu, ya yi sakin matar shi. To a yi sulhu, to yaya yana malami ya yi saki, yana malami? Na ce to Annabi Muhammad ya yi saki, ga hadisi sahihi cikin Sunan Abi Dawuda, ya saki matar shi Hafsa, har ta yi fushi irin na matan al'ada, ta tafi gidansu, an sake ta. Tana kan hanya sai mala'ika ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce maka ka dawo da Hafsa, ka ƙara haƙuri da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun, tana da yawan azumin nafila, tana da yawan sallar nafila. To yanzu wannan laifi, Annabi ya yi laifi kenan? Ga Annabi Ibrahim ya ce wa ɗan shi ka saki matarka, kuma ya saki matar. Shi annabi ne ya umarni da sakin, shi kuma annabi ne ya yi sakin. To wannan malami yaya darajarsu take shi da annabawan nan an haɗa su, ya fi su ko sun fi shi? Aka ce a sun fi shi. Na ce to yanzu su an yi ca. Jama'a, mun gane wannan da kyau? A to ai ga hadisi ya ce abghadul halali ila Allah at-talaqu, to kuma antum muntaliquna. Ba hadisi ba ne wannan, kawai tatsuniya ce kai ga mutane, riwaya ce da'ifiya munkara. Ka karanta Nasbur Raya ta Al-Hafiz Zaila'i da Talkhisul Habir na Ibn Hajar da Irwaul Ghalil na Nasiruddin, ka karanta waɗannan, ba hadisi ba ne sahihi. Ko nan Bulugul Maram ka karanta yayi takhrijin shi, ya nuna bai tabbata ba. Karanta Subulus Salam ko Nailul Awtar. A gurguje ka ji littattafai biyar, kamata ka je ka duba, ba hadisi ba ne wannan. Ku daina abin nan, saki yana girgiza al'arshin Allah, yana kaza yana kaza. A'a, Allah ya halatta shi, in an yi shi kuma ya halatta, don ana yin shi ne saboda maslaha. Musulunci ba Christianity ba ne. Christianity ne auren zobe. In aka makala maka ita, in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit, to kun makale. Kana ji kana ganin ta ishe ka, sai dai ka gudu, a ce an gano ka a Kwatano, wurin da ake sai da motoci kaza kaza kaza, an yi ka da aka ce ba za ka da ba, ina za ka da, ta zama bala'i. An ce ba saki, amma a musulunci in tsanani ya tsanani sai ai saki. In ita ta ji abun ba dama sai ta nemi hul'i. Wani addini ya fi musulunci yanci? Babu. To saboda haka ku gane wannan da kyau jama'a. Abin da kaɗai nake so in bayyana mana a nan shine, in ya faru wani salihi ya yi laifi, kamata ya ku taimake shi yaya za a fita daga wannan laifin. Abdullahi dan Umar ya yi laifi, ya yi saki, ba shine abin da ake gani ba, ya yi saki. To shikenan, da aka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ga mafita, laifi ya riga ya faru, yanzu kuna so ku tunzura shi ne kuma ya yi laifin na ganganci da gaske? Ina fatar an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan Saidina Usmanu, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ruwaito kamar yadda riwayar ta zo a cikin Muslim, manzo Allah ya ce ma min muslimin yatatahharu fayutimmu at-tahura alladhi kataba Allahu alaihi fayusalli hadhihi as-salawat al-khams illa kanat kaffaratan lima bainaha. Duk wani musulmi da ya ainihin wato yi tsarki, da ya zo tsarkin bai tsumbure ba, ya tsaya ya cika tsarkin shi kamar yadda Allah ya rubuta ya yi, ya tashi ya sallolin nan biyar, sai Allah maɗaukakin sarki ya sa waɗannan salloli duk zunuban da ke tsakaninsu sai Allah ya kankare mishi. Ina fatar mun gane wannan da kyau. To waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke tabbatar da cewa nisanta kaba'ira babban abu ne, yana sa Allah maɗaukakin sarki ya yafe maka zunubanka. To kaba'irai kuma a yau sun zama da su ake rayuwa jama'a. Yanzu da kaba'ira ake rayuwa, musamman a rayuwa irin wannan secular system. Duk tsarin da aka ce secularism ne, tsari ne na maguzanci, tsarin da aka ce ba Allah, wai ba hannun Allah a ciki.
Ba ruwan Allah da harkokin rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka kowa ya abin da yake so. In dai an zo masallaci, to shi kenan, dan durƙusar da kai a lokacin a tuna Allah. In an zo coci, a dan tuna Allah. Amma an fita, an shiga cikin secular system ne, tsari ne na ba Allah ba addini. To wannan tsari shine ake rayuwa yanzu a kusan dukkan ɓangarorin duniya, sai inda Allah ya tsare su. Sakamakon wannan, yau sai zunubai suka waye gari suka zama abeban alfahari. Yanzu zina ta zama abar sha'awa, ta zama abar mukami. Yanzu cikin abokai in kai baka zina, yanzu ka zama ma bagidaje, ko kuma ma a tuhumce ka wai kai kana yi ne a ɓoye, baka son ka gaya musu. Wato dole yanzu kawai abu ne ya zama kowa yana yi, rayuwa ta riga ta ɓaci. Yanzu budurwar da ba ta yi, cewa ake kanta bai waye ba. Domin me? Za a ga ba ta ɗaura zani yadda ya kamata, ba ta kaza, ba ta siyan cosmetics, ba ta kaza. A ce ke ga kinan buleliya da ke da Allah ga maza kaza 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 kaza. Ma'ana yanzu zina ta zama harka ce ta business, business ne yanzu wanda yake kawo kuɗi masu yawa. Kun ga lalacewar zamani, giya, caca, luwaɗi. Yanzu ya zama luwaɗi, ana luwaɗi kamar yadda ake zina ko kuma fiye da zina. Saboda duk wata ƙungiyar asiri yanzu ta cult, ta cultism, ƙungiyar juju ta yankan kai, na daga cikin ƙa'idojin da suke ƙa'idantawa da yawa daga cikin waɗanda suka yi rijista da su shine yin luwaɗi. Shi yasa akwai garurukan da zaka je ka ga samari suna yin good evening, ana zuwa ana ɗaukan su da mota kamar yadda ake zuwa ake ɗaukar 'yan mata. Yammaci na yi, la'asar na yi, za ga samari sun yi gayu, sun sanya riguna dogaye ta zarce, kowa ya bankare duwawun shi, ya sa hannu a cikin aljihun shi dan a ga wannan fa yana da tudun duwawu. Wallahi ko jama'a, ba maganar banza ce nake ba, na sani ne, haƙƙul yaƙini, ainul yaƙini. Haka za su zo, kowa ya saka hannun shi a cikin tsakiyar aljihun shi haka, ya bankare duwawun shi, ya balance. Alhajin birnin ya zo ɗauka ya ga kai, wannan ya gama haɗuwa. Abin da suke kenan yanzu. Shi yasa kwana biyu a wane duwawu ya fafuke, basir ya kama shi, basir ya shi yasa gashi nan masu magungunan basir su ma sun karu, sun yawa. Eh, kowa sai je saro marke da maɗaci ya haɗa ya ce basir kawai shi kenan. Allah ya kiyaye. To shi yasa gaskiyar lamari, wallahi azimi, dole ne a hana zalunci, kuma dole ne a hana fasikanci. Kuma wallahi kafa kwamiti ba zai ba. Duk waɗannan kwamitoci da ake kafa, kwamitin shan giya, shi kanshi kwamitin na yan iska ne. Ba kwamiti ake kafa ba, shari'ar musulunci ake tabbatarwa. Yawan an kafa shari'ar musulunci, ba wani kwamiti da za a kafa. Kawai zama za a yi, jama'a, daga yau ƙasar nan ta zama shari'ar musulunci, shi kenan. Ba wani kwamiti da za a kafa, ba wani tsayawa da za a rubuta dokoki. Dokar me? Ga Qur'ani muna da shi, ga hadisai muna da shi. Je ka yi laifin in baka jin tsoron Allah, ka gani an kama ka. Alaramma jawo aya, malamin hadisi kawo, malamin fiqh yaya aka fassara, shikenan kawai aje a tsaye mishi da hukunci. Amma yaushe za a tsaya a ce wai a zauna a tsara wani constitution ma wai na shari'ar musulunci? Wannan ma maguzanci ne. An kafa shari'ar musulunci, ku ba Alqur'ani cikin gafakashi yana nan, ku bar su Sahihul Bukhari suna nan, matani risala da wane ne duk suna nan. Ran da kai aiki kawai karanta za a fassara kawai, shikenan, a je a ci gaba da aiki, ba za a tsaya ɓata lokaci. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Za mu ainihin ci gaba da karatun ainihin matani na ainihin risala ta Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, kamar yadda na ce, wannan ita ce ainihin gabar da aka kwana. A yanzu za mu tashi gaba ta 30, a inda ya ce wa yakhruju minha bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man shafa'a lahu min ahli al-kaba'ir min ummatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai ainihin wato wa yakhruju minha bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda za ko wanda zai fita daga cikin ita wuta ɗin da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine wa man shafa'a lahu min ahlil kaba'ir min ummati, daga cikin masu manya-manyan laifuffuka wanda manzon Allah ya nemi ceton shi, to ainihin sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi ceton, sai ya fita daga ainihin ita wannan wuta ɗin. Sai zama in ya fita daga wuta ɗin, ya fita ne saboda me? Saboda ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan jimlar ta nuna mana ceto gaskiya ne, Mu'tazila kaɗai su ne suka fanɗare suka yi musun ceto, sai waɗanda suka mara musu baya. Domin akwai ƙungiyoyi na ainihin masu da'awar musulunci, saboda demokuraɗiyya da ta shige su, in suka samu kansu a cikin kunci game da wata matsala ta aƙida, suka ga an haɗu, an haɗu, an haɗu a kanta, sai su ga su fa da su haɗa kai da ahalus sunna, bari su lalubo ko akwai wani wanda ya saba. Idan akwai wani wanda ya saba, sai su tafi sai su mara mishi baya. Shi'a su suka fi ƙwarewa a cikin wannan. In suka laluba, suka laluba, suka ga duk kalma ta haɗu akan kaza, amma ga wata ƙungiya ta fanɗare, sai su ce to da su tafi tare da ahlus sunna bari su bi waccan kawai, saboda tsabar ƙiyayyar da suke wa ahlus sunna. Ina fatar mun gane. Matsalar ceto, ceto gaskiya ce, amma wasu suna kafa hujja da ayar da suke datsowa cikin Suratul Baqara, su ce Allah ya ce wala khullatun wala shafa'a, babu khulla, babu abota ranar alkiyama, kuma wala shafa'a, babu ceto. Wannan ayar ita kanta tana tabbatar da cewa ceto gaskiya ne, sai dai ba za a ceci kafirai ba, domin da ta ce wala khullatun wala shafa'atun, sai ta ce wal kafiruna humu zalimuna, kafirai su ne azzalimai, saboda haka ba za su samu ceton ba. Amma in ba haka ba, ceto gaskiya ne. Jimillar ka'idar ita ce, duk ayar da ka ji ta ce babu ceto a cikin Alkur'ani, aya ce wadda take magana akan wanda ya mutu yana kafiri. Wanda duk ya mutu yana kafiri, wannan baki ɗaya in ba kafiri ƙwaya ɗaya kamar yadda za mu zo mu samu Abu Talibin ba, shi kaɗai ne zai samu ceto wajen rangwanta mishi azaba, amma babu wani kafiri da za a cece shi. To don haka duk sauran ayoyi da suka zo, gashi nan, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mala'iku da yawa Allah ya ce suna nan a sama, cetonsu ba zai yi amfani a bakin komai ba sai ga wanda Allah ya so ya yi ceton cikin mala'iku, ya ceci kuma wanda Allah ya yarda da shi. Yanzu wannan ya nuna ceton babu sai in Allah ya bayar, sannan kuma ya nuna wanda za a cetar. To yanzu wannan ayar ta bayyana jimillar ceto da tafsilin shi kenan. Babu ceto ga kowa sai ga wanda Allah ya ce wane ceci wane. Wane ya miƙe ce ya Allah zan ceci 'yan ƙungiyata ko 'yan ɗariƙata ko kuma ƙabilata, ba a wannan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Amma in Allah ya yarda da kai sai ya nuna ka mala'ika ne kai, salihi ne, alƙur'ani, azumi, annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗannan duk za su yi ceto. Na daga cikin nau'in ceto, 'yan aljanna ma za su yi ceto. Ya zama kai an kai ka aljanna fi a'lal illiyina, can kololuwa, sai ya zama kuma babanka yana adna, yana aljanna ta ƙasa. Nassin Qur'ani ya tabbatar da alhaqna bihim dhurriyatahum wa ma alatna alaihim min amalihim min shay'in. Sai a ɗau wannan mahaifinka sai a haɗa ka da shi. Yanzu shi iyaka aikin shi, iyakar shi a aje shi aljanna ta ɗaya misali, amma saboda yana da ɗa salihi da ya samu ƙololuwa, sai a ɗauki mahaifin sai a kai shi can. Haka in ɗan ne sai a ɗauke shi sai a kai shi can. To yanzu wannan ceto ne na ƙarin daraja a cikin aljanna. Annabi zai yi wannan, salihai yan aljanna za su yi, sauran bayan Allah ma da annabawa duk za su yi ainihin a cikin aljanna. Ina fatar mun gane. To wannan matsala ma nake so in ɗan karanto mana wasu nassoshi kaɗan daga ainihin al'amarin da ya shafi ceto ɗin. Ayar da muka karanta ɗazu ai tana tabbatar da maganar ceto, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ita ma akwai ishara akan ceto, don in Allah ya so sai ya ainihin yafe maka kenan, sai a kai ka aljanna. Kaga wannan ceto ne. Sannan dogon hadisi da kowa ya san shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin ce za a tattaru a dandalin alkiyama, jama'a su yi su tafi wurin Adamu, a tafi wurin Nuhu, a tafi wurin wane, har ƙarshe dai duk annabawa kowa yana cewa nafsi nafsi. Ƙarshe sai an zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce ana laha, ana laha, wannan mukamin ceton sai ni, sai ni. In ya faɗi zai sujuda gaban Allah, Allah ya bar shi gwargwado yadda ya so.
Kalmar farko da Allah zai ce mishi bayan ya faɗa mishi, "Tambayi abin da kake so za a baka, daga kanka," sai ce, "Ishfa tushaffa, ka nemi ceto an maka izini, in ka nema za a baka." Yanzu wannan shi kanshi ya tabbatar da ceto ko bai tabbatar da ceto ba? Ya tabbatar da ceto. Abu Huraira wata ran ya ce, "Ya manzon Allah, wane ne zai fi cin moriyar cetonka ne a ranar alkiyama?" Manzon Allah ya ce, "Dama ban tsammaci kowa zai mun irin wannan tambayar ba sai kai." Ya ce, "Ba dan kowa ba, saboda naga kana da kwaɗayin hadisi, kana da son hadisi." Ya ce, "Wanda zai fi kowa cin moriyar ceto na shine wanda ya faɗi la ilaha illallahu, ya faɗi ta khalisan min qalbihi, min qibali nafsi, ya faɗi tun daga ƙoƙon zuciyar shi saboda Allah ya faɗe ta. Wanda da ya faɗi la ilaha illallahu dan me? Dan a bashi mata ko mota ko aikin gwamnati ko ya ci takara, ko ya faɗi la ilaha illallahu dan ya farantawa na rai ko dan ya ɓatawa na rai, wannan yayi shirka. Amma ana so ka faɗe ta ne tun daga zuci har baki saboda Allah. Da ka gama faɗe, sai wani alhaji ya ce kujeran Makka, oho. Sai wani ya ce Allah ya isa, ka ɓata min rai, oho. Don duk dama baka yi dan su ba. Amma ka ce bari tun da alhaji wane ya zo yau, sai dai murya ta ta dishi, ka tashi kai ta zikiri, kai ta la ilaha illallah, to ta alhaji ce wannan, ba ta Allah ba ce. A'a, bari tun da na ga yan izala a wurin nan, bari in tashi in ta la ilaha illallah tun da an ce ba sa so. Ka zama mushriki, ka yi shirka, domin wannan la ilaha illallah ka yi ne dan ka bata yan izala rai. Abin da ake so ka yi ta khalisan min qibali nafsika, saboda Allah ka yi ta. Ran wane ya ɓaci, ran wane ya so, oho, baka yi ba. Har ma ya zo cikin shari'a, in ya zan za ka yi abu ya zan zai ɓata na rai, kana kusa da shi, sai ka yi iya yadda za ka ji ya zama ibada gare ka. Shi yasa in Qur'ani ya sauka, sai annabi ya zo ya samu mushrikai, ya ce, "Allah ya saukan min da Qur'ani, ko akwai buƙata in karanta?" In suka ce muna buƙata, sai karanta. In suka ce ba buƙata, sai ya wuce. Amma yanzu abin al'amarin addini ya zama dimokuraɗiyya, jama'a. Tun yau shekaru 27 da suka wuce, 1977 zuwa 78, sai wannan ɗan ɗariƙa ne sai ya ce ai shikenan, bari ya je ya samo ƙasar ɗin Kanawa sun yi waƙa, ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'ananne, kura cinye mai sanki, jakakin harbe naki, bindiga harbe na gabanki, ni na ga bakin la'ananne. Shi masu amshi suna yi, sai zo ya buga a ƙofar shago, sai ya kau da kai yana murmushi, wewa ya ci uban mutanen. Wannan ba addini ba ne, wannan dimokuraɗiyya ce. Shi kuma wancan shi kenan zai ce ina ƙasar ɗin nan da aka yi na Makurdi, ɗan gungun inda ya zafi ya tafarfasa ɗin nan, sai ya kawo shi kuma karras bab ya make komai ya zubar. Shikenan, waye ya ci riba a ciki? Kun yi wa Allah, kun yi yadda manzon Allah ya ce, kun fahimci abin da kuka yi wa kanku? Barna kawai kuka yi wa kanku, duk ba wanda ya addini daga cikinku. Allah ya kiyaye. Shi yasa demokuraɗiyya ba ƙaramin kafirci ba ne, jama'a. Duk mutanen da demokuraɗiyya ta shige su, ta ratsa su, to duk waɗannan ɗabi'un sai sun fito a wajen al'adunsu, a wajen addininsu, a wajen al'amuran siyasarsu da sauransu. Siyasa ba ɗaya bace fa da demokuraɗiyya, jama'a. Demokuraɗiyya daban. Duk wani ɗan boko da ke fassara demokuraɗiyya da siyasa, ya marmaza ya janye wannan fassara, kuskure ce. Siyasa daban, demokuraɗiyya daban. Demokuraɗiyya da ta shiga cikin siyasa ta lalata ta, demokuraɗiyya ta shiga ta lalata addini. Demokuraɗiyya wani tsari ne irin na Amerika. Allah ya kiyaye. To jama'a, kun ji. Don haka duk wanda zai yi la ilaha illallah ya yi saboda Allah. An gane wannan da kyau? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al'amari zai yi al'amari a ranar alkiyama, ai kai daga daga. Ya ce to a nan duniya sai da Allah ya karrama kowane annabi, ya ce duk matsalar da ta dame shi ya faɗa, kwaf ɗaya za a karɓa ko mecece. Ya ce shi annabi da aka bashi wannan damar, sai ya ce a aje ta sai wuri ya ɓaci a kiyama. Aka ce me za ka yi da wannan dama? Ya ce saboda in ta rikice in ceci al'ummata. Wannan damar sai annabi ya ɓoye ta saboda ya san akwai hatsabibai. Haka ya ce ya zan yi da ku? Ya ce misalin ni da ku kamar mutum ne ya kunna wuta don ya ji ɗumi, sai ƙwari suka yi ta ganin haske sai suka taho garin hasken, kuma sai suka yi ta faɗa a wuta. Shi yana kore su, su kuma suna tahowa suna faɗa. Ya ce tsakanina da ku kenan, ina jan ku ka ku shiga wuta, ku kuma kuna fusgiya sai kun shiga.
To ko ka shiga wuta kuma manzon Allah hankalin shi ba zai kwanta ba. Sai da Allah ya saukan mai da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wata ran annabi ya fashe da kuka. Lafiya? A je a ce manzon Allah lafiya yake kuka? Allah ya san me ya saka shi kuka, amma ana son abin al'amarin ya bayyana ne. Mala'ika ya zo ya ce Allah ya ce me ya saka ka kuka? Ya ce ne wa al'ummata kuka ne waɗanda za su shiga wuta, yaya za a yi da su? Shine Allah ya saukan mai wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai baka muƙamin da kai kanka sai ka yarda da shi. Shine za a ce ka shiga gidan wuta ka kada hagu da dama kakaf, duk inda ka ga naka ka jawo shi ka fito da shi. Ba fa cewa haka za a tura mala'iku su fito maka da su ba, balle a ce mala'iku ba su fito da wane da wane da kai da kanka ka shiga ka lalubo duk wanda ka san naka ne ka ɗauko. To sahabbai suka ce ya za ka yi ka gane naka? Ya ce shaidar gaɓoɓin sujuda, in dai ka taɓa sujuda saboda Allah. Amma a alhaji yana raba masara ran nan sai ka taho masallacin shi, ba ka sallah masallacin izala ba, amma yau sai ka taho. To wannan sujuda ba dan Allah kai ba, ko ka je wuta za ta ɓace, ba ta da mark, saboda ba dan Allah. Wanda diya sujuda saboda Allah ko ƙwaya ɗaya ce, in aka saka shi wuta wannan wurin goshin, tafukan hannayen, hancin, gwiwoyin da gefen yatsun ba za su ci ba. Annabi ya ce da haka zai rinka gane al'ummar shi, sai a je a ciro su. In ya ciro su kuma sai ya sake neman a bashi izini kuma a kai su wuta, su ne a ɗibe su a kai wuta. Sai kuma 'yan wuta su ce muna wari, ana an gallabe mu. 'Yan aljanna su ce muna wari, an gallabe mu. Annabi ya sake roƙon arziki, ya sake ɗiban su a zuba su a ruwa a wanke su, sannan a dawo da su, sannan hankalin shi zai kwanta. Duk ya yi wa'azin, ya yi fassara, ya yi jawabin, ya yi sharhi, amma ka ƙi. Amma in ubanka ne sai ce kai ba za ka samun hawan jini ba, sai rabu da kai. Amma manzo Allah ya ce wallahi ba zai haƙura ba sai ya ga kana aljanna tukuna. Wanda duk ya rage a wuta shi kafirci ne ya tsaye da shi kawai, to ba al'umma annabi ne, annabi baya son shi sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tsabar muƙami fa jama'a, a dandalin kiyama kadai manzon Allah yana da darajoji iri-iri na ceto, shafa'at, nau'ukan ceto. Akwai ash-shafa'atul uzma ko al-kubra, ita ce wadda muka faɗa. Wuri zai wuri har annabawa, duk daraja Annabi Ibrahim, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, duk daraja Annabi Isa, duk daraja ko, amma manzon Allah shi kadai zai iya zuwa ya durƙusa ya sujuda gaban Allah a bashi wannan ceton. Wannan ceto ne da ya shafi mutane da aljanu da dabbobi da komai, saboda Allah ya yi fushi ya maki magana tukuna, kowa ma bai san yau me ma ake nufi ba tukuna. To ana son a zo a yi hisabin ɗan aljanna ya tafi, na wuta ya tafi, amma waye zai je gaban Allah ya roƙi wannan alfarmar? Kowa bai isa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma a ran nan sai an nuna mishi mulukiya, zai faɗi ya yi sujuda, Allah ya bashi iya yadda ya so. To shi fa kenan. To shehi wane da shehu wane in suka yi karambani suka je suka faɗi, anya sujudan ma ba za ta zama laifi ba kuwa, tunda ba a nemi su yi ba. Jama'a mun gane wannan da kyau. Shi manzon Allah kenan da ya fi kowa duk duniya da lahira, amma in ya sujuda ya ce sai Allah ya banni iya da ya so, saboda ran nan ya yi fushin da bai taɓa yi ba. Ya ce can sai ya ce ya Muhammad. Karan farko kenan da Allah zai kira shi da sunan shi. Karanta Qur'ani tun daga Bakara hannasi babu ya Muhammad, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil. Amma duk annabawa wa nadainahu an ya Ibrahima, ya Isa, ya Dawudu, ya Nu, duk ya kira su da sunayensu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mukamin shi ya wuce haka a wurin Allah. Dan haka mu ma ya ladabtar da mu ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'dha. Kar ku rinka kiran manzon Allah da kuke kiran junanku. Yanzu kowa ya kai na ga dama na ganka zan iya cewa da Asaba zo nan. Jama'a mun gane? Amma manzon Allah lallai ne ka ce ya Rasulullahi, ya Nabiyallahi, ya Khalilar Rahmani, ka girmama shi da muƙamin shi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To amma a ran nan fa sai a ce mishi ya kai Muhammadu, daga kanka buƙatar ka za a biya, roƙonka za a karɓa, ka nemi ceton ma za a baka. To yana ɗaga kai sai ce Allahumma ummati, Allahumma ummati.
Al'ummar shi yake roƙawa alfarma a zo a yi musu hisabi. Sakamakon amsa mishi da Allah zai, sai sauran al'umma ma da annabawa sai su ci albarkaci. To daraja ta farko kenan da zai samu ta shafa'a. Daraja ta biyu, shafa'atuhu li ahli aljanna bi dukhulihim fiha wa yakunu rasulu sallallahu alaihi wasallama awwalu dakhilin fiha. Sai kuma daraja ta biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda aka yadda su shiga aljannar ba za su shiga ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya kwankwasa ƙofa. A ce waye? Ya ce Muhammadu. Don a nan duk wani mukami kuma fa sai a haƙura. Muhammadu, sai ya ce dama kai aka ce, ba kai ba ka buɗe kowa. Annabi ya shiga, sannan duk wani ɗan aljanna ya shiga. Wannan ceto ne ko ba ceto ba? Da a ƙaddara Annabi ya ce sai an jima zai shiga, shikenan sai kowa ya koma ya bi layi, sai san da ya ga dama ya tashi. Ina son ku gane wannan ceto ne ko ba ceto ba? Wucewar shi gaban ceto ne. Dan da a kaddara ya ce to jama'a ni na fasa sai gobe, to kowa ma ba zai shiga ba kenan. To ceto ne ko ba ceto ba? Ceto ne. Ka ganda darajar ta bayyana. Sannan shafa'atuhu liqaumin min ummatihi wajabat lahumun nar fayashfa'u lahum fayadkhuluna aljanna. Akwai mutanen da wuta za ta wajaba a kansu, sai Allah madaukakin sarki ya mishi izini sai a cece su. Ya ce waɗancan duk 'yan wuta ne, amma ka je ka roƙi arziki a kansu ka shigar da su. Wannan ceto ne shi ma. Sannan akwai shafa'atu li raf'i darajati ba'd ummatihi min darajatin dunyan ila darajatin ulyan. Akwai waɗanda suna daraja ta ƙasa ta aljanna, Annabi sai roƙi a ɗaga su su koma darajoji na sama. Wannan ma daraja ce. Dan in an barka a hawa na ɗaya na aljanna, mai yiwa shirye-shirye da liyafa da aljanna da rahamar ba za ta kai irin ta ƙololuwa ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai roƙa sai a kai su sama. Sannan shafa'atuhu li ahli al-kaba'ir min ummati. Wannan su ne muka yi bayani, ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai wa masu laifi daga cikin al'ummar shi, allati athbataha Ahlus sunna wa ankaraha wa naza'a fiha ahlul bid'a min al-khawarij wal mu'tazila wa ghairihim, wa qad tawatarat an-nusus bi wuqu'iha. Ceton masu zunubi, Ahlus sunna duk sun yadda, Mu'tazila da khawarija suka ce ba su yadda ba. Su ne masu zunubin da muka bayyana, giya ya sha sai aka same shi aka kai shi wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je kwaso waɗannan. Ka karanta babu fadli sujudi cikin Sahihul Bukhari. Sannan na shida, shafa'atuhu li ammihi Abi Talib fi tahqiq al'azab anhu, fi takhfif al'azab anhu, wa laysa bi khurujihi minan nari. Abu Talib kawun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai musulunta ba, bai faɗi kalmar shahada ba. Wannan Abu Talibin za a kai shi wuta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai cece shi, sai a dawo da shi gefen wuta. Wuta ba za ta taɓa jikin shi ba, kaɗai takalman wuta za a sa mai, da su za a yi mai azaba. Wannan ceto ne wajen rage mishi azaba. To shine muka yi bayani, in ka koma kasusuwan baya can, wannan tabbataccen abu ne, yana cikin ainihin Sahihu Muslim, Musnad al-Imam Ahmad da sauransu, babu shakka akan haka. Amma kamar yadda ne bayani a can baya, Shi'a sai suka ɗauka wai wannan tsabar ƙiyayya ce Ahlus sunna suke wa Sayyidina Ali, dan haka suka kaga hadisai cewa baban shi zai shiga wuta. Yo me yasa idan tsabar ƙiyayya 'yan sunna suke wa Sayyidina Ali, me yana su kaga hadisan su ce shi zai shiga wuta? In haka ne, dan me za su koma kan baban shi? Amma haka abin yake, wai su 'yan Shi'a abin da suke fahimta, wai duk ahli sunna yana tare da Muawiya ne, duk dan Shi'a yana tare da Aliyu. Wannan dimokuraɗiyya ce, ƙarya ce. Dukkanin malaman ahli sunna baki ɗaya sun haɗu, kamar yadda za mu zo mu bayani a ƙarshen littafin Risala ɗin nan, sun haɗu akan cewa faɗan da ya faru tsakanin su Sayyidina Ali da Muawiya, su Sayyidina Ali su ne masu gaskiya a cikin wannan faɗa. To amma me yasa laifin su Muawiya ya zama abin a kau da kai? Saboda matsayin da suka samu a cikin addinin Musulunci. Amma babu wanda yake cewa wai saboda shi ahli sunna ne ya goyi bayan duk abubuwan da ya faru ta ɓangaren su Muawiya. Babu wani ahli sunna ƙwaya ɗaya da yake goyon bayan nan, sai wanda ya jahilci sunna. Wanda ya jahilci sunna ko dan me zaka zauna kai magana da shi? Amma ka samu malaman Ahlus sunna ka ji matsayinsu.
To matsayin da su malaman Ahlus Sunna ba su ɗauka ba shine matsayin 'yan Shi'a. Matsayin 'yan Shi'a ya dace da matsayin da yawa daga cikin Khawarija, shine idan har ya tabbata mutum ya yi laifi, to akwai alaƙa tsakanin laifin mutum da kuma ainihin hukunta shi da cewa ya kafirta ko kuma ya zama fasiki ko kuma makamancin haka. Wannan usul ne na Khawarija Shi'a suka ɗauka, Ahlus Sunna ba su amince da wannan ba. Misali, shin lazimul ma'asiya ma'asiyatun? Shikenan yanzu misali sai ka ga akuyar ka wata 5, wata 6 bata nan, an sace ta, sai ka ganta a hannun wani limami. Shikenan sai ka ce to ga ɓarawo na kama. Tabbas akuya kam ta sata ce, amma tabbatar da sata a kan shi ba za ta tabbata ba sai an yi me? Sai an yi bincike. To a usul na Khawarija, da zarar an ce ai kaza sata ne, to an kama kayan sata a hannun shi kawai ya zama ɓarawo. A nan duniya yanke hannu, a lahira fa sai su ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidan fiha. In ya shiga wuta ba zai fita ba har abada, shikenan. To su ne irin waɗannan yara matasa da suke iddi'ai, suke da'awar wai su Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Shikenan duk abin da aka karanta aka ce kafirci ne, sai su ce to duk wanda ya wannan abu to shikenan ya zama kafiri. Kana da'awar Ahlus Sunna ne kai, sai ka je ka yi karatu a cikin aqidar Ahlus Sunna, ka gane menene Ahlus Sunna suke nufi da irin waɗannan abu. Yanzu ba irin wannan abubuwan ba ne. Yanzu wanda ya mini tambaya akan hello ɗin nan ɗazu, ɗan boko ne, iyakar shi sakandare, turancin ne bai ishe shi ba. Duk sanda kai karatu bai ishe ka ba, sai ya zama ƙaramin sani kukumi ne. In ba haka ba, yo ya za ka kasa bambance tsakanin hello da hell? Sai ka ce wai ana cewa hello ne ana nufin hell. Wannan magana ce wadda ya kamata ya yi ta ba wanda ya taba zuwa makarantar boko ba ma. To in sai a ce babu mamaki. To amma dan me za ka kasa bambance tsakanin hell da, ko kuma mutum ya ce dan menene lauyoyi a cikin kotu suna cewa oga mai shari'a my lord, dan me yanzu kai ma za ka zo ka cewa Allah lord? To kaga wannan bai fahimci lugha ba. Duk matsalar rashin fahimtar lugha ce. Domin kalma ce guda ɗaya za ta gaskatu akan gunki kuma za ta gaskatu akan Allah. Kalmar al'ilahu, sunan gumakan jahiliya mene? Aliha, jam'i, mufradi ilah. Shin al'ilahu ba shi daga cikin sunayen Allah? Wa ma min ilahin illa Allah, wani wuri illa ilahun wahidun. Ashe yanzu zaka iya haihuwa ɗa ka sa mishi Abdul Ilahi. Al'ilahu sunan Allah ne, al'ilahu kuma sunan Tsumburbura ta Kano, ita ma ilahu ce. To sai a ce tunda sunan Tsumburbura ne ka a sa wa sunan Allah? A'a. Al'azizu sunan sarkin Misra ne, kuma Al'azizu ɗin nan a cikin Alkur'ani sunan Allah ne. To in ka zo ka ce wa Allah my lord, sai a ce me kake nufi? Kada sai ka ce ina nufin lord da rabbu, shikenan. A to a kotu kuma lauya ya ce my lord, me yake nufi? Yana nufin mai gidana ko ranka ya daɗe. Shi yasa dole sai kun je kun yi karatu mai zurfi, in ba haka ba za ku ta ka rikici ne. Waɗannan irin ƙanana ƙananan rigingimu, yara ne waɗanda wasu ko haya Islamic ba su yi ba suke ta kawo su cikin Ahlus Sunna. Wannan ya kafa ƙungiya ya ce to ai an ce kaza kafirci ne, to tunda aka ce kaza kafirci ne, to wanda ya zama kafiri. Sai a ce lazimul kufri kufrun, sai ya ce na'am, sai a ce anta khawarij. Khawariji kai ba Ahlus Sunna ba ne, don baka tafiya akan manhaji na Ahlus Sunna. Saboda haka ku gane wannan, Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, faɗansu da suka yi faɗa ne na manya, irin faɗan uwarka da ubanka ne. Ga wani ƙulu nan a goshin ubanka, muciya ce uwarka ta ɗauka ta maka mishi tun suna faɗan samari. Za ka so a binciko wannan tarihi? Sai ka ce a wannan ya wuce, wannan ya wuce shekara 15 fa kenan ya wuce, shekara 1400 ba za ka yadda ya wuce ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Sai wasu suka fahimci wayan an ce uban Sayyidina Ali yana wuta, wai saboda ƙiyayyar da ake wa Sayyidina Ali ce, amma wayan an ce uban Sayyidina Muawiya yana aljanna, wai saboda soyayyar da ake, ana goyon bayan nassi ne kawai. Mu masu bin manhajin salafiyanci, alhamdulillahi, duniyar ilimi qatiba sai da ta shaida akan cewa daga cikin malamai kakaf babu adilai irin malaman salafiya. Don haka kakaf waɗanda suka rubutu a cikin ilmin rijali, za ka ga littafan malaman salafiya ne kawai suka kuɓuta. Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid Al-Maqdisi, wannan malami uban malamai kenan, shi ya zauna ya rubuta littafi Alkamalu fir Rijali, littafi ne mujalladi 60, tarihin malaman da suka ruwaici hadisan Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah. Alhafiz Mizzi, almajirin Ibnu Kathirin kuma sirikin shi, sirikin Ibnu, almajirin Ibnu Kathir kuma sirikin shi, kuma almajirin Ibnu Taimiyya, ya ɗauka ya rere shi ya sa mishi Tahzibul Kamal. Ibnu Hajar ya rere shi ya sa Tahzibut Tahzib, ya zo ya sake Taqribut Tahzib. Waɗannan duk malaman Ahlus Sunna ne suka yi magana a cikin rijal. Saboda adalci da suke a wajen magana, sai kowa ya karɓi maganarsu, babu son zuciya. Karanta Siyar A'lamin Nubala ka ga yadda Zahabi yake tasarrufi. Malami ne tsaf ahli sunna, Zahabi zai gama faɗan shi sai ce sai dai kuma yana da kaza, yana da kaza tattare da shi. Babu kungiyanci a cikin harkar mu kakaf, mu da muke salafiyanci, tun daga na farkon mu har na ƙarshen mu insha Allah. Saboda haka cewa da ake Sayyidina Muawiya baban shi Abu Sufyan, ba shakka Abu Sufyan tsohon maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tsohuwar maƙiyar manzon Allah ce Hindu uwar Muawiya. Waɗannan baƙaƙen maƙiya ne ga Allah da manzon Allah, sai suka ce sun tuba. Me laifinsu? Yanzu da ni da kai da kowa duk an yi ijma'i akan Hindu ta tuba ta zama musulma, Abu Sufyan ya tuba ya zama musulmi, amma babu idda aka yi ijma'i akan cewa, ko ittifaqi ba a yi ba akan cewa Abu Talibin ya musulunta. Hadisan duk da suka zo suke tabbatar da musuluncin shi duk hadisan ƙarya ne. Ka karanta littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ta al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, ya ce duk hadisai ne na shirme. Yace yan Shi'a suke tara wai dan su kare wannan wai abin nan, kamar yadda suke tattara hadisan ƙarya suna cewa baban Annabi Ibrahim wai musulmi ne, wai Azara kawun shi ne. Wannan karatun Bible ne kuke bata kanku lokaci a ciki. Old Testament ne yake cewa Azara kawun Annabi Ibrahim ne, amma Qur'ani cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, gwari gwari li abihi Azara, badalun gashi nan li abihi, ba a ce li abihi aka yi shiru ba, a ce li Azara, li abihi, uban shi Azara. A tattakhidhu asnaman aliha. Shi yasa ku tsaya ma gaskiya kawai, ku aji demokuraɗiyya. Yanzu ba lokacin demokuraɗiyya ba ne, musulunci ake so a shirya, a faɗa wa mutane abin da ya tabbata a musulunci a wuce. Wanda nasi ya ce ɗan wuta ne, za a ce ɗan wuta ne ba dan ana wulaƙanta shi ba. Wanda nasi ya ce ɗan aljanna ne, za a ce ba dan ana goyon bayan shi ba, sai dan haka nasi ya ce. Sannan shafa'atuhu li ta'ifatin min ummatihi yadkhuluna aljanna bighairi hisabin. Akwai kuma ceton da manzon Allah zai wasu mutane a al'ummar shi, su da an tashi kiyama kawai manzon Allah zai rinka kama hannunsu yana cewa ku wuce, ba hisabi. Allah zai bashi pass a basu. Minhum Ukasha ibnu Muhsan, daga cikin su akwai Ukashatu. Manzo Allah ya faɗi falala, ya faɗi falala, ya faɗi falala, ya ce akwai mutane 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi, babu bincike. Nan da nan Ukashatu sai marmaza ya miƙe ya ce ya manzo Allah, ka roƙi Allah in zama daga cikinsu. Bai ce ya manzo Allah ka saka ni a cikinsu ba fa, saboda manzo Allah bai da mallaka aljanna, ku kiyaye. Bai ce ya manzan Allah saka ni cikinsu, bai ce ka roƙi Allah. Ya me kenan? Tawassuli. Ka roƙi Allah ya saka ni. Har yanzu fa bai ce ka roƙi Allah ka saka ni ba, ka roƙi Allah ya saka ni daga cikinsu. Sai manzo Allah ya ce anta minhum, kana cikinsu. Jama'a, yanzu wannan ya tabbatar da Ukashatu dan aljanna ne, da ceton wa? Da ceton manzan Allah da ya mishi ta hanyar Allah maɗaukakin sarki. To don haka ceto gaskiya ne jama'a. Wanda diye musun ceto, sai a karantar da shi nassoshi na Alƙur'ani da nassoshin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. In ya ƙi yadda, to shi kenan ainihin sai a tabbatar da ainihin kafircin shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. In ba ku manta ba, mun yi magana akan sharuɗan ceto, cewa ceto yana da sharaɗi guda biyu: izini da Ubangiji zai bayar ga wane, sannan kuma wanda za a ceton ma sai Allah ya nuna shi. Ba wai za a ce wane tashi ka ceci al'ummarka kawai ya ɗibe ku ya zuba ba. Al'umman ma sai an ce su wane, an ƙayyade mushi. An fahimci wannan da kyau ko? Ina hukuncin istishfa'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da salihai a nan duniya? Ya halatta Ka je wurin wani malami ya maka addu'a, ko kuma matsala ce matsala za a addu'a, sai a ce ala gafata malam, wuce gaba kai mana addu'a, muna ganin kai salihi ne. Babu laifi, sahabbai sun yi haka, suna sa manzon Allah ya musu addu'a, sun sa ainihin baffa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce. Amma salihi wane ya mutu ko annabi wane ya mutu, a ce ya Allah dan albarkacin wane ka ba mu, wannan kan bai tabbata a cikin sunna ba, sai hadisai na ƙarya waɗanda ba su tabbata ba. Allah ya kiyaye. Akwai littafai guda biyu da zan maka ishara zuwa gare su: Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila, sai At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Ka je karanta waɗannan littafan, za a gamsu insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana taimako. To don haka waɗannan abubuwa ne da suka shafi aqida, sai a yi ƙoƙari a san su a yadda ya kamata a san su ɗin. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Jama'ar musulmi, wannan matsala ce wadda take da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, don haka muka bata lokaci sosai, muka ainihin tattauna ta ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala. A yanzu za kuma mu shiga matsala dangane da aljanna. Kar ka manta mun yi bayani akan me aqida, me tauhidi. Tauhidi shine bayani da fassara na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Tun daga jiya da muka fara karanto inda ya fara magana dangane da Qur'ani, da ya ce wa anzala alaihi kitabahul hakim, har zuwa ƙarshen wannan aƙida. Yanzu an shiga aƙida ne kawai. Amma tun daga farkon littafin har zuwa inda ya ce summa khatamar risalata wan nizarata, duk wannan sharhi ne akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dan haka duk sanda aka zo ana bayani akan Alqur'ani, to maganar ba ta tauhidi ba ce, sai a ce an shiga babin aqida. Duk sanda aka zo ana magana akan ceto, sai a ce yanzu an shiga babin aqida. Duk sanda aka zo ana magana akan tuba, ana magana akan tashin alkiyama, ana magana akan gafarar zunubai, duk waɗannan matsaloli ne na babin aqida. To haka aljanna ma, mala ya ce wa anna Allah subhanahu qad khalaqal jannata, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci aljanna, fa'a'addaha, sai ya tattale ta. Yanzu wannan kuma wata aƙida ce yake faɗinta ta Ahlus sunna, ita ce shin aljanna ɗin an yi ta a yanzu ne, ko kuwa sai an je kiyama ne za a yi ta? Shin wuta an yi ta a yanzu ne, ko kuwa sai an je kiyama za a yi ta? Ahli sunna baki ɗaya sun haɗu akan cewa da aljanna da wuta suna nan an yi su a yanzu, suna jiran a yi kiyama ne. Mu'tazila suka ce ba a yi su ba, sai an je lahirar a ware 'yan aljanna sai a yi aljanna a saka su, a ware 'yan wutar sai a yi wuta a saka su. Idan wutar ta babbake su, ta babbake su, bayan lokaci da su da wutar sai su daskare gaba ɗaya, sai zama daskararren abu kawai, shikenan azaba ta ƙare. Wannan aƙida ce ta Mu'tazila. Amma nan sai malam ya ce fa'a'addaha, sai Allah ya tattale ta, ya riga ya yi ta, ya halicce ta, sai ya tattale ta, ta zama dara khuludin li awliyaihi, gidan dawwama ga masoya Allah. Allah ya saka mu daga cikin su. Wa akramahum fiha bin nazari ila wajhihi, sai Allah ya girmama su a cikin aljanna kuma da cewa za su dubi fuskar shi, za su kalli fuskar shi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Ma'ana shiga aljannar, dawwama, sannan kallon fuska Allah a cikin aljanna. Ni'imomi nawa? Ni'imomi uku. Shiga aljanna babban ni'ima ce. To in kuka shiga kuma sai a ce 'yan aljanna ku leƙo, sai su leƙo, 'yan wuta ku leƙo, sai su leƙo. Sai a zo da wata dabba ga ta nan kamar rago, ashe ita ce mutuwar. Sai a danne ta, sai a yanka. Sai a ce 'yan aljanna dawwama ba mutuwa, domin ga mutuwa an yanka ta. 'Yan wuta dawwama ba mutuwa, domin ga wuta, ga abin nan, mutuwa an yanka ta. 'Yan aljanna su koma suna murna, 'yan wuta su koma rai ya ƙara ɓaci. To yayin da 'yan aljanna suka koma suna murnar za a dawwama, sai kuma Allah ya ce yanzu wace falala ce ban muku ba? Sai ai an gama komai. Wani mukami ne ban baku ba? Su ce yo me ya rage? Sai Allah ya ce da saura, da saura. Sai ce ai ba ku taɓa ganin fuskata ba. Sai Allah ya yi sai su ga fuskar shi. To kuma baki ɗaya sai su manta da duk wata ni'ima. Sai Allah ya ce saura mai? Su ce a wannan kuma an yi cika makiya Allah, an gama duk rahama, duk ni'ima ka gama mana. Sai ce da saura. Sai ce na yarda da ku, ba zan yi fushi da ku ba har abada. Wa ridwanun minallahi Akbar. Yardar da Allah zai da su kuma tafi ganin shi, tafi dawwama, tafi shiga aljanna. To Allah ya haɗa mana waɗannan goma da goma, jama'a. Wahiyar lati ahbata minha Adama, ita ce dai aljannar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin fito da Adam daga cikinta, nabiyahu, Adamu annabin Allah, wa khalifatahu, kuma halifan Allah, mayau mai kula da dokokin Allah a bayan ƙasa, ila ardi, ya aka sako da shi zuwa ga ƙasar shi Allah ne. Yanzu wannan ma wata aƙida ce ake tabbatarwa, wai wacce aljanna ce Adam ya zauna? Don aljannatan suna nan da yawa. Shin aljannar da muke fatar mu koma ita ce Adamu ya zauna, ko kuwa wata aljanna ce Adamu ya zauna da farko, mu kuma yanzu wata ce za a kai mu? Wannan matsala ce asali malaman Ahlus Sunna, malaman salaf ba su yi magana a kanta ba. Mutakallima su suka jawo wannan maganganu. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ba su ansa a cikin da dama daga cikin littafan shi. A kurkusa akwai littafin shi Hadil Arwah ila Biladil Afrah, littafi ne da ke magana akan aljanna. Zan zo in takaita madmunin wannan littafi, me yake karantawa, insha Allah ta'ala karatu na gaba. Sannan da kuma ainihin ɗaya littafin shi wanda yake magana akan abubuwa, wallahu musta'an, sunan littafin ya ɓace mini. In Allah ya tunasar da ni kafin mu tashi sai mu faɗa mu. Waɗannan littafai nashi guda biyu ya tsaya ya ainihin tantance wannan matsala akan gaskiyar lamari, aljannar da Adamu ya baro ita ce aljannar da muke fatan mu koma, ba wata aljanna ba ce. Ina fatar mun gane. Sai ce ita ce aljannar da ainihin aka sauko daga Adamu daga ita zuwa ƙasa, bima sabaka fi sabiqi ilmihi, sakamakon abin da ya rigaya na ilimin Allah Maɗaukakin Sarki. Abin da yanzu wannan magana take so, ana so ka ɗauke zargi ne daga Adamu. Karka ce kaga dai Adamu ya ja mana, da tuni yanzu ba ruwanmu da tsadan masara, ba ruwanmu da cewa shinkafa kaza, ba da a aljanna za a haife mu. Sai malam ya marmaza ya ce maka wani ilimi ne na Allah ya rigaya akan haka, kaddara ce Allah ya riga ya tsara. Idan Allah ya riga ya tsara, ba yadda za a kauce wa wannan tsarin. Mai magana take nufi? Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, da Annabi Adam da Annabi Musa suka zauna suna tattaunawa. Sai Annabi Musa da magana te magana sai ya ce, ai kai ne ubanmu Adam, duk kai ka ja mana wannan rigingimu. Aka ce maka karkaci bishiya, ka zo ka ci. Yanzu duk da ka haife ma aljanna, duk wannan fitintunu da ba su faru ba. Sai Adamu ya fashe da kuka, ya ce za ka yi mini hujja da abin da ya zama mini kaddara? To me wannan hadisi yake nufi? Ka je ka karanta Shifa'ul Alil fil Qada'i wal Qadri na Ibn al-Qayyim. Yace abin da Adamu yake nufi shine Allah ya kaddara Adamu zai rayu a nan duniya, ya haife mu a duniya, ya mutu a duniya, mu ma 'ya'yan shi mu mutu a duniya. To amma sai Allah a cikin wannan tsarin nashi sai ya sa kuma Adamu a aljanna aka halicce shi, aka halicci Hawwa wa aljanna. Idan da Adamu bai saba wannan dokar ba, za a fito da shi zuwa ga zo ya cika wannan kaddara ta rayuwarmu a bayan ƙasa? To ashe wannan abu da ya faru ga Adamu ba ganganci ba ne, tabbatar da kaddara Allah ce Allah yake so ta cika ta wannan tsarin. Ko mun fahimci wannan, jama'a? Sai ya zama Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimar shi, za ka haɗa jini da ainihin zage-zage, sai babanka sai ya taso tun daga Sokoto sai ya zo, a ce an yi mai auren dole, a ce sam ba zai koma ba. Kawai sai wani bazazzagi sai fushi sai ba shi a nan. Yanzu menene asalin ya sabbaba wannan aure a nan? Wata kaddara ce da Allah ya sa sai an same ka rabinka bazazzagi, rabinka ba sakkwace. Sai Allah ya sa sai mahaifinka ya ƙi yadda da wancan auren dole. Da ya koma ya yadda da wannan auren dole fa, da babu labarin ka kai ta wajen ka haɗu nan da zage-zage nan da sakwatawa. Jama'a, mun gane abinda waɗannan bayanan suke nufi shine duk sa'ad da Allah ya tsara kaza zai gudana, to sai kuma ya tsara mishi sababi. To sababin nan kada ya zama abin zargi, don in sababin ya zama abin zargi, to wanda ya sabbaba sababin shi ma zai cancanci zargi kenan. Kuna fahimta ta da kyau? Saboda haka abin da Adamu ya yi, kaji fuskar da ta zama Adamu ba za a zarge shi ba.
Domin da Adamu ya kiyaye wannan dokar, to da tuni yanzu a aljanna aka haife mu. To ina kuma ƙaddarar da Allah ya ƙaddara cewa fiha tahyuna wa fiha tamutuna? To yanzu ina wannan aya kuma za ta cika kenan? Da ayar Qur'ani ta yi ƙarya kenan? To akan Allah ya gaskata ayar shi ta Qur'ani, sai wannan abu ya faru, sai al'amarin ya zo ya ɗauki wuri haka. Ina fatar jama'a an gane. To wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci, domin aljanna ɗin nan bai kamata a tsaya a yi wasa da ita ba jama'a. Ya kamata a yi wa musulmi sharhi game da aljanna, su gane. Sahabbai da suka gane falalar aljanna nan, shi yasa dabino sahabi yake ci, sai ya ce, "Ya manzan Allah, yanzu in je in yi yaƙi a kashe ni, yaya tazarata da aljanna?" Sai annabi ya ce, "Ai ƙarasa cin dabinon nan ne ma kawai." Sai ce, "Yanzu nan ƙarasa cin dabinon nan shine ma ɓata lokaci?" Sai ce, "Idan innaha la hayatun tawila, rayuwar ta yi tsawo in ce sai na ƙarasa cinye dabinon nan ma zan shiga aljanna." Sai jefar. Yau me za ka yi da dabinon duniya da tsutsa da kwarkwata da yayi a ciki? Ka mutu ka tafi ka je ka ci na aljanna. Nan da nan sai jefar. Yana mutuwa manzo Allah ya ce, "Na gan shi a aljanna." Sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan gurgu ne ɗan geso, ɗan ges, ɗan ges, ɗan ges. Ya ce, "Ya manzo Allah, in ne yaƙi aka kashe ni, kafan nan za ta miƙe aljanna?" Ya ce, "Ras, gurgu, ras za ka miƙe, amma ba dole ba ne kai yaƙi. Nasu ya ce ba dole ba ne." Ya ce a'a, shi dai yanzu yana so, ai ba dole ba ne, amma in ya ba laifi ne ba, kuma in na shiga aljanna zan miƙe. Shi so yake taka. Ana kashe shi, manzo Allah ya ce, "Na gan shi ram yana tafiya aljanna." To ana buƙatar, shi yasa karatunmu na gaba za mu zo mu sharhi game da asan aljanna ɗin nan jama'a. Wani yaro ne ƙarami a ƙasar Masar, malamin islamiyya, ya karantar da su aljanna, ya karantar da su aljanna, ya karantar da su irin abubuwan daɗi da ke aljanna. Rannan yaro ya yi rinka ƙiriniya a aji, malam ya juyin duniya ya natsu ya ƙi. Ya ce, "To ba za ka ci inabin aljanna ba tun da haka ne." Ai shi kenan sai ya natsu, kuma malam ya ƙi janye magana shi. To shi ya tunda yana ganin malam da ya bayanin aljanna, to ta hanyar malam ake samun aljanna, kuma malam ya ce ba za a shiga ba. To rayuwa ta samu matsala, ba za a ci inabin aljanna ba, inabin duniya ma ana ci ana jin daɗi. Shi ne ya tafi gida yana kuka. Mahaifin ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Malam ya ce ba zan ci inabin aljanna ba, ina lafiya?" Ma'ana abin da nake so ka fahimta game da wannan labarin shine yaron ya fahimci labarin da aka bashi akan aljanna, tare da cewa fa kwatancen mai kwatance, wa'azin mai wa'azi, bayanin mai bayani ba zai iya bayyana maka aljanna ba, domin annabi ya ce a cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labari ba, duk tunanin zuciya ba ta taba tuno irin wannan lagwadar ba. Shi yasa aljanna abar fata ce. In Allah ya kai mu karatu na gaba, karatunmu zai kasance akan aljanna insha Allahu ta'ala. Sa'annan sai mu ci gaba da karatun. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.